A lalace da gumurzu da faɗi tashi da naushe-naushe da aka yi dai, na samu ya kai shekara 34 a harkar wasan kwaikwayo.
Cif. Yanzu haka?
Kwarai kuwa.
To baba, tun daga farawa ka zuwa yanzu, wa'annan nasarori aka samu?
A mun samu nasarori gaskiya, tun da harkar wasan kwaikwayo abubuwan da muke addu'a kuma kowane musulmi yake addu'a, kusan idan ka same su to su ne burin kowane musulmi. A dai wannan harka na samu nasara na farko, Allah ya bani na farko a wannan wasan kwaikwayo, wannan sana'a da na ɗauke ta da ƙarfin Allah, kuma ni ma ta riƙe ni da ƙarfin Allah. To a wannan sana'a da nake dai na samu arziki na mata, na samu arziki na 'ya'ya, na mallaki gida nawa, sannan na yi aikin Maka, sannan ina da ababe wanda ba za a rasa ɗaya biyu na rufin asiri. To kaga ko duk abin da ake kira a wannan sana'a ai an yi.
Gaskiya ne. To yanzu baba, a fina-finan da kai na can baya za su kai kimanin guda nawa?
Kai, ai fina-finai ba za su irgu ba. Ka san mu idan muna so mu dinga yin abin da hankali zai ɗauka, ka san kar a yi ta wani afto. Aka tambaye shi aka ce fim nawa kai, ya ce ai na yi fim 1000. Sai aka ce to ai diramen dirama bai fim 50 ba. To saboda haka mu muna takaita, mun yi su dai da yawa. Kuma suna nan wanda har yanzu suna yawo a YouTube, waɗanda mun yi fina-finai. Kaga kamar a baya irin fina-finai da muka yi, mun yi irin su Ibro Usama, mun yi irin su Ibro a Wilo, mun yi Ƙarshen Munafuki, wanda kuma an zo an yi Katanga da Ni, wanda an zo an yi wani fim da ake kira Saƙo. Saƙo, masu fahimta su fahimta, ba saƙo ba, sunan fim ɗin Saƙo. Mun yi shi da Kasimu Yero. Mun zo mun yi fina-finai dai da dama, wanda yanzu wani fim ɗin ma sai kana cikin zama a falonka sai ka ga African Magic ko gidan Arewa ko gidan wani TV sun sako, wanda kai ka manta ma a cikin fim ɗin da kai.
sun sa shi.
Tunda a lokacin duniya a kwance kawai idan mun yi mun shige. Wani abu ma an kai a lokacin sai dai a baka shinkafa da wake ka ci ka tafi. Wani sai ma dai a baka kuɗin tasi. To yanzu ne ake neman kuɗi da fim.
Gaskiya ne. To yanzu misali a adadin fina-finan nan da kai, wanne sun kai a cikin wani fim wanda ka ga ya burge ka, ko yanzu ka tuna abin yana baka nishaɗi?
To ni ai gaba ɗaya ma a duniya, irin a dai fim da aka yi na Kannywood, to babu fim ɗin da yake ba ni dariya kamar wani fim da muka yi da ni da Ibro, wanda sunan fim ɗin An Gamu. Wanda ni na fito CID ne a wannan fim ɗin. Na zo gari bakunta, Ibro ya sauke ni, ya ɗauka bako ne na kirki, ya bani abincin ya ci, ya bani fura, ya bin kuma wata arziki. Kawai sai nuna masa bindiga, na ce to wuce mu tafi. Ya ce bako, bako, ya ce in baka tuwo, in baka ruwa, bako haka za ka yi. Na ce ai wannan baƙin bako ne. To wannan tuna wannan abun, Allah ya ji kan Ibro.
Amin, amin.
Sai kuma daga baya baya muka zo kuma shi ma muka yi wani fim a nan Kannywood, wanda muka yi fim da ni da Magaji Mijin Yawa. To wanda kusan me zan ce ma a fim ɗin ne, wallahi na manta sunan. Muka zo muka yi wani fim kuma da Tahir Fagge. Dai ga sunan fina-fina amma sunan su an manta. To wannan shi ma akwai sun ɗin da muka yi da Tahir Fagge, wanda wannan sun ɗin na tuna yana ban dariya, wanda na zo na kira masa wata yarinya wanda ni nake masa kawance, nake kawo masa mata. To daga ƙarshe sai na je na kawo masa wata mata, ban sani ba shi ya ce. Wanda muka rabu da mota tun tana yarinya. Uwarta kuma tana cikin gidan wajensa. Ga yar ga ta ce haka za ka mun, nace haka za mu yi wa juna. To irin wannan abubuwa nan ba za su.